Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mana fatan alkhairi. Wato wannan wani sirri ne na wa ma adraka ma lailatul qadar. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙar ƙarfi, yana da matuƙar ijaba da izinin Allah. Insha Allah a daure a yi mamu liking, sannan a yi mamu subscribing idan a YouTube kake kallon mu, in kuma a TikTok ne ka daure kai following ɗinmu, sannan ka yi mutum 15 sharing. Shine izinin wannan sirri. A yau Annabi sallallahu ta'ala wasallam salati. Mun ba da sirri saboda ma'aiki sallallahu ta'ala wasallam, saboda Allah da Annabi muke kawo muku sirrika masu ƙarfi insha Allah, wanda sirri wanda ko adadin nawa mutum zai ɗauka ya biya ba zai iya biya ba, kuma duk abin da mutum zai ɗauka ya bada ba zai iya biya ba da izinin Allah. Yasa muke kawo muku sirri mujarrabai da izinin Allah. Ba ma kawo sirri kawai haka nan mu kwaso sirri mu zo mu ce za mu kawo muku shi. A'a, sirri ne wanda la shakka sahihin mujarrabin ne. Lalle a riƙe wannan sirrika, za su yi mana amfani sosai sosai a rayuwarmu. Ina kowanne mu fatan alkhairi. Wa ma adraka ma lailatul qadar insha Allah. Wannan sirri ana rubuta wannan ayar insha Allah kafa 31, sai a wanke ruwan rubutun, ka samu zuma ka saka, ka samu dabino, sai a cire ƙwallon dabinon insha Allah, sai a zuba shi a cikin rubutun. Sai a samu, sai a ɗauki wannan rubutu insha Allah, sai ka samu kuɗin ƙasarka. Amma da daddare ake rubutun, da daddare ake rubutawa insha Allah, sai a wanke. In aka wanke sai a samu dabino insha Allah. In aka samu dabinon nan da muka faɗa insha Allah, sai a cire ƙwallayensa, sai a zuba a cikin ruwan rubutun. Bayan ka yi hakan, da izinin Allah, abu na gaba da za ka yi, sai ka samu kalan kuɗin ƙasarka. In ɗan Nijar ne kai, ka samu sefa. Amma kuɗi na ƙarshe mun kaga a Najeriya za ka samu 1000 kenan, shine kuɗin ƙarshe na Najeriya insha Allah. Sai ka same shi, ko aro ne ma za ka iya yi, sai ka saka wannan kuɗi a cikin ruwan rubutun zuwa da safe insha Allah, da asuba, kafin ka ci komai, kafin ka yi wa kowa magana insha Allah, da wannan yawo yawon na bakinka daga farka a bacci, sai ka ɗau wannan ruwan rubutun insha Allah, sai ka cire kuɗin ka ajiye gefe, sai kuma ka cire dabinon ka ajiye shi gefe, sai ka shanye wannan ruwan rubutun insha Allah. Dabinon ma insha Allah za ka iya cinyewa, amma shi ko da yaushe mutum zai iya ci, ko da da kaɗan kaɗan, ko kuma in ma gaba ɗaya ne mutum zai iya cinyewa. Alfarmar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Wannan sirri da kuke gani, sai ma ka jarraba dai za ka ba mu labari insha Allah. Duk wani nau'i naka, duk wani nau'i naka na jarabtar da ka shiga na rashin kuɗi, bi iznillahi ta'ala za ta warware. In ma jifa ne, in samma ne, idan sa maka hannu aka yi, in kuma kasuwancin ka ne ma bai tafiya, in ma baka kasuwancin kana so Allah ya kawo maka abin yi insha Allah, to kai wannan sirrin bi iznillahi ta'ala ya kasance ɗaya daga cikin wanda kake wa addu'a. Wannan na neman arziki ne insha Allah, na neman arziki ne da tsari insha Allah, yana dafa'i, yana jalabi insha Allah. Ina kowanne mu fatan alkhairi. Izinin wannan shiri a tura mutum 15, sannan kai following, kai liking. Ina mana fatan alkhairi bisa.